أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Dan ba mu manta ba, a bisa maganar da Asadu Sunna ya yi ta ƙarya cewa ai ba mamaki don Iran ta gayyaci Ismail Haniya ta kashe shi, ai a baya ma su suka gayyaci jikan Annabi wato Imamun al-Husaini suka kashe shi, kamar yadda muka ji a zaman da ya gabata, kuma za mu sake ji yanzu don mu ci gaba da bashi ansa.
To shi yasa sai na ce a ai kawai mutane yaudarar kansu suke, ba su san tarihi ba ne. Mutanen da a tarihi za su gayyaci dan manzon Allah su ce ya zo, al-Imam Hussein za su ba shi gudunmawa ya zo kuma su kashe shi. Dan an ce maka sun gayyaci Isma'ila Haniya ya je an yi amfani da su an kashe shi, abun mamaki ne dama? Abun mamaki ba ne ai. Tarihi ne ke maimaita kansa. Qatalu amiral mu'minina musalliyan wa qatas sabihata qissatun tatakarraru. Kissa ce ke maimaituwa.
Alhamdulillah, tun jiya din mun fara ƙaryata shi da maganganun malaman ahli sunna wanda suka tabbatar da cewa makasan Imamun al-Husaini fa Yazidu ne, kamar yadda al-Imam Shamsuddin Zahabi ya faɗa, iftataha daulatahu bi qatl Husaini, Yazidu ya buɗe daularsa ne da kashe Imamun al-Husaini. To yau ma za mu gayyaci wani malami mu'asiri ɗan zamaninmu don ya zo ya ƙaryata mana wannan maƙaryaci. Za ku ji gunda ake mar tambaya cewa shin za a ce mai Yazidu radiyallahu anhu? Sai ce a'a, ba sahabi ba ne kuma fasiki ne, shi ya kashe al'imamun al-Husaini, kamar yadda za ku ji.
ترضى عن يزيد اللي هو قاتل سيدنا الحسين، فهل يجوز نترضى عليه أم لا نترضى عليه؟
هو مش صحابي أصلا، تابعي فاسق.
تابعي فاسق؟
طبعا، هو القتل الحسين بن علي ظلما وعدوانا أن يكون ماذا يعني؟
يعني يبقى كده احنا لا نترضى عليه.
أنا بقول لك يعني إذا ترضيت عليه ستوهم الناس أن فعله صحيح، ونحن نعتقد ونتدين بحديث رسول الله أن الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة.
أي نعم صح.
لما تتردى عن واحد يأتي برأس الحسين ويضعه في طست ويأتي بالسيف يعبس بين الأسنان بالسيف وتتردى عليه، كيف يعني؟
To alhamdulillah, wa shahida shahidun min ahliha. Ba wannan kawai ba, malaman ahalin sunna wadda ba su da ta'assubanci da ƙiyayya duka sun tafi akan cewa Yazidu shine ya ba da umarni ga gwamnansa Ubaidullah bin Ziyad ya kashe al-Imamun al-Husaini. Sannan gaba na biyu na cewa Iran sun gayyaci Ismail Haniya sun kashe shi, wannan ƙarya ne kamar yadda ka saba. Mu da kuma duniya gaba ɗaya ta sani zai yiwu wani ya gayyaci wani wata ƙasa wasu kuma su kashe shi. Kai ba zai yiwu ba, ya ma yiwu. Domin kuwa Shahid General Qasim Sulaimani an gayyace shi ne ƙasar Iraki, ita ƙasar ita ta gayyace shi, amma da ya je Amerika ta laɓaɓa ta kashe shi. Duk duniya ba wanda ya zargi ƙasar Iraki akan kashe General Qasim Sulaimani. To da wani dalili yanzu zaka dinga zargin Iran da kashe Ismail Haniye, alhali su kansu malamai na nukiliya da suke Iran a ƙasar masu kansu ba su tsira ba, ana bin su ana kashe su. Kuma ko kwanan nan an kashe ma Rasha babban jigo a gwamnatinta, har gida aka bi shi aka kashe shi, aka tada masa bom kuma ya mutu. Saboda haka duk masu hankali su ba su da matsala da wannan, amma masu son zuciya irin ka kullum maganar su kenan, ya za a yi a gayyaci Ismail Haniye Iran ta bari a kashe shi? Iran in tana so ta bari a kashe shi sai ta bari ya zo ƙasanta sai ta bari a kashe shi. Mu haɗa kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.